ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan rana ta Lahadi a wannan masallaci ko wannan unguwa mai albarka da wannan masallaci mai albarka, wanda yau 10 ga watan Sha'aban ko watan 8 kenan ko shekara tana 1443 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 13 ga watan 3 shekara ta 2022 ko bayan haihuwa Annabi Isa alaihi salam. Muna haɗuwa a wannan masallaci ne domin karanta littafi mai albarka, Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. Allah ya amfanar da mu da abin da muke karantawa. Allah ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Karatunmu na ƙarshe da muka tsaya ba mu ƙara ci gaba, mun samu ɗan uzurruka sati 2 ba a zo an yi karatu ba. Muna babi na 75, kuma mun yi shimfiɗa ta babin ayoyin Ƙur'ani ko? Abin da ya rage mana shine hadisan da Malam ya kawo a wannan babi. Wannan babi babul afwi wal i'rad 'anil jahilin, babun afuwa, rangwame da kuma kau da kai ga mutanen da suke ba su da fahimta, jahilai ko wawaye wanda ba su da aini kan gado. Idan sun ma wauta sai kau da kanka, kar kula su. Wanda aya ta ƙarshe shine Allah subhanahu ta'ala yake cewa wala man sabara wa ghafara, ga wanda lalle ga wanda yayi haƙuri ya yafe, wato ya gafara ya yafe kenan, to inna zalika lamin azmil umur, lallai wannan haƙuri da yafiya da gafara yana daga cikin al'amura masu girma masu kuma wahala. Sai mala ya kawo hadisi nana na Aisha. Mala yake cewa wa ana Aisha ta radiyallahu anha, an karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara da a gare ta, annaha qalat lin nabi sallallahu alaihi wasallam, tabbas ita Nana Aisha ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hal ata alayka yawmun kana ashaddu min yawmi Uhudin? Shin akwai wani wuni da ya zo maka wanda wannan wunin ya fi tsanani da ranar yawm Uhud, wato ranar da aka yaƙin Uhudu? Yaƙin Uhudu yaƙi ne wanda yake na ɗaukar fansa. A shekara ta biyu an samu ainihin gwabza ta farko tsakanin ɓangarorin, ɓangaren gaskiya da ɓangaren ƙarya, ɓangaren musulmai da ɓangaren kafirai. An kuma kashe manya-manyan kafirai wanda ba a tsammanin ma za a kashe su. An kuma ribace kafirai adadin waɗanda aka kashe. Bayan an kashe 70 da wani abu, kuma aka ribace 70 da wani abu, suka zama ainihin fursunonin yaƙi. Wannan abu ya fusata Quraysh fusata ta ƙarshe. Duk wani gida a Quraysh da aka taɓa gidan, domin sai aka kashe wani a gidan ko babba, suka yi shiri suka tafi ɗaukar fansa Uhudu.
Da aka zo musulmi za su tafi yaƙin nan, suna tafiya sai munafikai suka dawo da wani adadi mai yawa, suka ce qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum. Ai mu da mun san yaƙi za a je, ai da ba za mu bi ku ba, tunda su sun fi kowa tsoro, tsoron mutuwa. Suka dawo da 1/3 na rundunar yaƙi. Kun ga an ƙara kassara ƙarfin musulmai. Amma wannan abun ba zai sa musulmai su ƙasa a gwiwa su kuma gida ba. Annabi ya fito a haka, annabi ya zo ya tsara ainihin runduna sahu-sahu, ya ware mutane 50, ya ce idan to su hau kan dutse. Suka hau kan dutsen nan, duk wani kafiri bai tsammani ba, kawai sai da jiki dai ya jiki biya. Ana fara yaƙin, kafirai aka yi musu, aka tarwatsa su, suna ta gudu, su kuma suna ɗiban ganima. To a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa su waɗannan sahabbai su 50 su zauna a wannan dutse, ko da sun ga musulmai sun yi nasara ko an yi nasara akan musulmai, kassa ko su ci gaba da aikinsu. To ana cin nasara, ana ɗiba ganima, sai kawai aka rabu biyu. Yana ga cikin ainihin sharri na rarrabuwar kai. Suna rabuwa biyu, wasu da yawa suka ce ai ga shi gwamnati, sai ce a'a, ga abin da annabi ya ce. Suka ce baka fahimta ba ne, ai kaza kaza kaza. Suka sauka kawai su ma suna ɗiban ganima. Lokacin mahaya na Ƙuraishawa sai suka fahimci wa kan dutsen nan ba kowa fa, ‘yan kaɗan ne mutane suke kai. Akwai Khalid bin Walid, akwai Ikrima bin Abi Jahal. Sai suka zaga da mutanen su, suka kakkashe wanda suke kan dutsen nan, suka fara ainihin zubowa musulmai kibo daga saman nan. Musulmai ga sun rikice, shi ɗaya kururuwa a lokacin ya ce an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan yaƙin ne Annabi ya haɗa da ƙafarsa wani rami, aka sare shi a fuskarsa, goshinsa kenan, haka haƙorinsa ma rubaƙiyarsa ita ma aka sare ta. Allah dai bai yi nufin a kashe Annabi a wajen ba, amma an ji masa ciwo, jini yana ta fita ta fuskarsa. Wanda a wani lokacin ne aka kashe sahabbai wanda suke tare da suke kare shi da yawa, wasu kuma aka je musu ciwuka mai yawan gaske. To tsari na Allah subhanahu ta'ala ya nuna girman addini, ya nuna wannan addinin nasa ne, wanda aka turo ma wa addinin ya isar da addinin, shi ma gashi an ji masa ciwo saboda addinin. Idan har aka ji wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ciwo, kai kuma wane ne ya rage? Dan tsoron me zaka ji? Wasu abai suka ce, ah, to an kashe Annabi, ai ni ma a kashe ni akan abin da aka kashe Annabi. Wasu kuma suka to Madina a guje saboda kibau ta ko'ina. A nan ne aka kashe mutum 70. Amma musulmai dama tsarin musulmai ba a ribata musulmai idan sojan yaƙi dama imman nasr imman shahada. Ba musulmi ba ya miƙa wuya, ba ya miƙa wuya. Musulmi na gari ba ya miƙa wuya. Kafiri ne ya ga tashin hankali, ya ga dama mutuwa da tsoronta. Kai ko dama ka san ka mutu aljanna ce, tsoron me zaka ji? Saboda an kashe musulmai 70 a nan ne suka yi wa Sayyidina Hamza, Asadullahi wa asadu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, suka yi masa gunduwa gunduwa. Wannan abu ya bata Annabi rai sosai, ya bata masa rai da gaske. To Nana Aisha take tambaya Annabi sallallahu, wai ka taɓa samun kanka a cikin matsanancin hali kamar yadda ka samu a Uhud? Tunda kun sana na Aisha yarinya ce.
Lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a mahaife ta. Nukusa lokacin da aka yi 18. Shi kun shekara ya yi da'awarsa 23. Kun ga hidda shekara 5 ma da kuruwa da aka haife ta. Ita a cikin musulunci aka haife ta. Eh. To kun ji amsar da Annabi ya ce laqad lallai na haɗu da ainihin mummunan mutanenki. Wa kana ashaddu maliki yawm al-aqabati, ya ce ya kasance mafi tsananin na fuskanta samu daga gare su yawm al-aqaba. Wannan malamai sun yi bayanin wannan Aqaba din. Wasu daga cikin malamai kamar Tulbani yana cewa wannan ba ita ce Aqaba wannan zama da ake da mutanen Madina ba na farko da na biyu. Ko za akwai aqabatul ula da aqabatul thaniya, kamar zama ne alƙawari tsakanin Annabi sallam da ainihin Madina. An yi zama na farko a asirce, shi ma an yi zama na biyu, a na biyun ne kuma da duk wani abu da yake so a gare su za su yi masa shi, za su kare kuma za su kare iyalansu, za su yi masa duk abin da kowa yake wa dangi. Wasu daga cikin masu sharhi suka ce aka ba ita wata wannan jamratul Aqaba da ake jefa a nan Mina daga nan. Wasu suka ce a'a, wata Aqaba ce daban. Annabi bayan ala bin abdi bin abdi kula falam yutni ila ma lokacin da a wannan ibn abdi yalila bin abdi kula shi wannan wannan ba masu falai bai wato to bai amsa wannan. Amma akwai wannan shi Ta'if, kusan tsakanin Ta'if da Makka masu kira sun yau da suka shirya ainihin da na manyan suka masa tunaci shi ne sai na tafi, sai na dawo a fuskata. Falam astafiq illa wa ana, ya ce ban farka sai da ganna aya Qarn Sa'alib shine qarnul manazil, shine wajen ainihin mutanen da suke ne ihrami, kuma tafiya daga Makka zuwa wajen.
Tafiya ta ƙasa nake nufi. A nan suke ɗaukar haram ko umara ko aikin hajji ta Najd, ta Ɗa'if suke biyowa, da wanda suke wannan ɓangaren gaba ɗaya ta nan suke biyowa. Annabi bai farka ba, bai samu kansa ba, kawai sai gan shi a wannan waje, bai sai aka yi zo ba. Kuma wannan yana faruwa ga kowa. Zai damuwa za ta sa kawai wani abu ya sa ka ganka a wani wajen ba ka wani ya sai dai a gaya maka to me ya faru ne. Saboda damuwa ga ka zo wajen kai kawo kanka ba kawo ka aka yi ba, ya aka ka zo. Saboda damuwa, rashin daɗi, mutum ya samu ainihin tashin hankali, ya samu ainihin rikicewa da ainihin abin da ya same shi na ainihin baƙin ciki. Annabi ce farafa'atu ra'asi, sai na ɗaga kaina, wa idza ana bi sahabatin, sai gashi gani ga ainihin girgije hadari a kaina. Qad adallatni, hakika ta yi mun ainihin inuwa. Fa nazartu, sai ne duba cikin girgijan, fa idza fiya Jibril alaihi salam, sai ga Jibrin a cikin wannan girgijan. Fanadani, sai ya kira ni. Faƙala, ya ce, inna Allah ta'ala, lallai tabbas Allah Maɗaukaki, qad sami'a ƙaula qaumika laka wa ma raddu alaika. Hakika ya ji zancen mutanenka da suka yi maka kuma da raddin da suka yi maka. Wato irin amsa da suka bashi, amsa ce mara daɗi, amsa ce wacce take bai kamata wanda ya kawo ma da saƙo irin wannan kai masa sakamako irin wannan ba. Wa qad ba'atha ilayka malakal jibali lita'murahu bima shi'ta fihim. Hakika Allah ya aiko maka mala'ikan duwatsu domin ka umarce shi da abin da ga dama a yi musu. Ɗan gata kenan, gata ya kai gata. An turo agaji, an ɓata masa, menene kake so a yi? Ga mala'ikan duwatsu. Kun san Allah subhanahu ta'ala yana ba mala'iku ayyuka daban-daban. Wa wani mala'ikan shi aikinsa kawai tsakaninsa da manzo. Manzannin Allah gaba ɗaya Jibril ne, aikinsa kenan shi. Akwai mala'ika da aka ɗora masa kula da mai da ainihin ruwan sama da arziki. Akwai mala'ika da aka ɗora masa kuma shi kawai shi in ya busa ƙaho to duniya ta tashi, kawai ya sa a bakinsa jina yake kawai umarni ya hura yake nan ƙarshe ya zo. Akwai mala'iku wanda suke kullum wanda suke tare da mu, kowa yana da mala'ika ƙwaya biyu kowannen mu. Akwai kuma mala'ikun da suke zuwa suna ɗaukar aikin mu da la'asar, ba su dawo, wasu za su zo su karɓe su aiki da asuba. Na asuba za su yi cigaba da aiki, in la'asar ta yi wasu za su zo su karɓa. Haka kuma in sun zo za su koma wajen Allah su bashi labari, ya ce ya kuka samu bayina? Za su ce ya Ubangiji mun samu bayanka su wani da wani suna sallah. Ya kuka ba su? Mun ba su suna sallah, wanda za su koma wajen su. Haka sun same suna sallah, sun ba su suna sallah. Ka gane cikin alheri. Isa daga sallolin asuba da sallar al'asar suna cikin salloli masu girma, masu daraja, masu falala kuma. Eh, mun karanta su a baya inda ba a mance ba ko? Yawwa. Akwai mala'ika wanda aka ɗora masa kula da gidan wuta, har Allah ta'ala ya faɗi sunan sa cikin Qur'ani ko? Eh, yana daga cikin mala'ikun da Allah ta'ala ya faɗa cikin Qur'ani. Akwai mala'ikun guda aka ɗora masa kula da ainihin mutuwa Ya zara ran kowanne bawa, ba wai mutum ba, duk wani mai abu mai rai ko menene. Eh, Allah ya dora masa wannan aikin. Eh, amma ba sun sa Azra'ilu ba. Kusan muna ce Azra'ilu ko? Eh, tun da dadewa ai haka ake gaya mana. Eh, mala'ika Azra'ilu gaskiya babu wata ruwaya ingantacciya ya ji malamai da sunansa Azra'ilu, inda dai Qur'ani ya faɗa dai sai mu faɗa haka. Malakul mauti, mala'ikan mutuwa. Eh, mala'ikan mutuwa shine sunansa. Qur'ani haka zo mana da shi, amma sunansa na Azra'ilu wannan ruwaya ce take a wajen malamai sun ce bata inganta ba. To su kuma malamai su suka san daidai za su gaya mana, mu sai mu ji. Eh, sai mu gaya ƴan uwa ko? Eh, Azra'ilu ba suna ne na wannan ba, na mala'ika ba, eh, mala'ikan mutuwa ba. Eh, malakul maut sunansa. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Fanadani malakul jibali, sai mala'ikan duwatsu ya kira ni, fasallama alayya, ya min sallama, thumma qala, sannan kuma sai ya ce mini, ya Muhammad. Duk mala'iku ba wanda yake cewa da manzan Allah ya Rasulallah ko ya Nabi Allah, sunan su suke kira kai tsaye, su da ba manzan su ba ne, ba a turo shi wajen su ba. Amma mu da aka turo shi wajen mu bai dace mu kira shi mai masa wannan irin kiran ba. Shi dai mace ya Rasulallah, ya Nabi Allah, haka za ka yi ta ji ko? In ka ji an ce ya Muhammad ko ya Abul Qasim, to bai Yahudi ne. A mutane nake nufi, a mutane. Amma musulmi baya iya faɗa sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kun tuna hadisin Jibril ko ya Muhammad ko akhbirni al islam ko akhbirni al iman ko akhbirni al ihsan ko akhbirni an sa'a, duk ya tambaye shi. Yace ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allah qad sami'a qawla qaumika laka wa ana malakul jibali wa qad ba'athani rabbi ilayka lita'murani bi amrika fama shi'ta in shi'ta aqbabtu alaihim al-akhshabain. فقال النبي صلى الله عليه وسلم بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله وحده لا يشرك به شيئا. Yace inna Allah qad sami'a qawla qaumika laka, haƙiƙa tabbas Allah subhanahu ta'ala ya ji maganar mutanenka da suka yi maka, wa ana malakul jibali, ni kuma ni ne mala'ikan duwatsu, wa qad ba'athani rabbi ilayka, lalle ubangiji na tabbas ya turo ni zuwa gare ka, li ta'murani bi amrika, ka umarce ni da umarninka, me zan yi? Fama shi ita, duk abin da ka so, in shi ita, in ka so, atabaqtu alaihim al-akhshabaini, eh, zan hada ainihin waɗannan duwatsun manya-manya in hada su a kansu gaba ɗaya. Duwatsu ya ɗaya ya ɓangaren Safa, ɗaya ko ya ɗaya wani ɓangaren. Eh, suka ce, ya ce to manya ne kowanne sun dafa maka. Ya ce in ka so kawai mu haɗa, a haɗe su kawai shikenan, kalas, an gama da su. Yanzu kai ne ai ce za ka yi ayi. Kwarai kuwa, in kai ne ta za ka yi kawai sun ɓata mare. To shi annaban Allah ba daban yake. Za ku faƙalar nabi sallallahu alaihi, sai annabi ya ce, bal a'a, ƙyale wannan maganar, arju, ina fata, an yukhrija Allahu min aslabihim, Allah ya fitar daga tsatsansu, man ya abudullaha wahdahu, wani zai bauta wa Allah shi kadai, la yushriku bihi shay'a, ba zai hada Allah da komai a wajen bauta ba. Wannan shine annabin Allah. Wannan magana ta yi daidai da abin da Allah ya faɗa cikin Qur'ani ko?
Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Da dai annabi ya san wani shiga wuta, duk yanda zai annabi kar ka shiga wuta sai yayi. Idan Allah ya rubuta kalma cewa fa kai dan wuta ne, bayan da zai yi, amma duk hanyar da zai bi ya ce ya kare ka. Ku duba da amminsa, sai am ka faɗi kalmar nan kafa hujja ita gobe kiyama a gaban Allah, ka faɗe ta. Da Allah bai so bai isa ya faɗa ba. Allah riga ya tsara. Amma duk da haka sai da Allah subhanahu ta'ala ya bashi dama ya fito da Abu Talib. In za a shiga da su wuta gaba ɗaya, amma zai a bashi dama ya fito da shi dai gai can cikin cikin wuta jahannama, ya sa ya tsamo shi sallallahu alaihi wasallam, ya kawo shi gefe, bai san da shi ba, saboda ya mutu yana mushriki. Haka ya fito da shi gefen wuta, takalmi na a kafarsa na wuta, amma ji yake a wutar ya fi kowa shan azaba. A ba wasu dama ya faɗa ko wanda ya dake fa wannan wani da ba labarin ruwa ya bi duka, ai za ka ce eh ni akwai ruwan da ya dake ni. To azabar da kake sha ai ita ce azaba, ita ce azaba. A ce takalmin wuta amma ƙwarƙwarsa tana ta farfasa saboda masifa. To ita dama wuta ta lahira an yi ta dan ai horo ne, ai horo. Ai ka san ko babu daɗi. Horon Allah ba horo ne inda mutum ɗan adam ma ya iya mugunta, ya iya ɓata ɗan uwansa sosai, bare ko ubangijin ɗan adam. Duk tunanin da za ka yi, Allah ne baka tunanin. Ya ce mala ya ce muttafaqun alaihi. Al-akhshabani ay al-jabalani al-muhitan bi Makka, ai duwatsu ne manya mai wanda suke kewaye da Makka, manya manya ne. Al-akhshabu huwa al-jabal al-ghalid, ai abun da yake al-akhshab shine dutse mai kauri, dutse mai kauri shine al-akhshab. Eh, ba wai itace ba. Eh, wannan hadisi kamar yadda muka ji yana nuna ainihin rangwame na Annabi sallallahu alaihi wasallam. An cutar da shi gaya cutar, ku duba cutar, an cutar da shi har ma yayi tafiya mai tsawon tafiya bai san ma yayi ta ba, wanda ya shanye kilomita sama da 100 bai san ma ya shanye su ba saboda damuwa. Nan ya ba maka sun ƙi yarda da shi, ya tafi can ya ɗauka ya samu sassauci. Kuma a wannan shekarar ce, a shekarar ne Nana Khadija ta rasu, a shekara Abu Talib ya rasu. Dama shi Abu Talib yana bayan kariya duk wani mushriki zai kawo masa wurgi, zai kawo masa wuta. Abu Talib yana kawo masa kariya. Ita kuma Nana Khadija tana rarrashin sa, tana taimaka da duk abin da za a hana shi a tana da shi. To a wani shekarar sai Allah ta'ala ya ɗauke su. An ɗauke su, dawa mutanen Makka sun ƙi yadda da shi. Sai ya tafi Ɗa'if ko zai samu sauƙi. Ashe ne ya kai kansa mahalaka wanda Allah ya sa ba zai mutum ba. Ya sha wahala. To amma duk da wannan wahalar da ya sha, da ya zo ga mala'ika na dutse fa. Alhaji yanzu kai ne aka ce an ɓata ma rai, mutanen Kano sun ɓata ma rai. Ai kan nan ma kai ai ƙara ta akwai Katsina, akwai Zaria, akwai nan. Kawai bari a halaka sun yi zo in koma can. Sun za an halaka mutanen Kano sa tsorata su koma. Haka aka ce. To shi ko Annabi sallallahu ba haka yake ba. Ba haka yake ba. Eh. Ko ba shi kaɗai ba, hatta annaba magabata da yawa sun yi. Annabi ɗaya ne kawai ya fusata. Shi fusata da yayi yana ganin ya sa wannan su yadda su halaka. Ya za su yadda su halaka. Kafin azaba ta zo kawai ya fushi bagarin. Mutane suka ga haka sai suka tuba. Isa Allah ya ce Falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus. Ce babu wata alƙarya da ta yi imani, imanin ta ya amfane ta, sai mutanen Annabi Yunus. Lamma amanu, lokacin da suka yi imani, kashafna anhum azabal khizi fil hayati dunya, sai muka yaye musu azabar wulakanci a duniya, a wannan rayuwa ta duniya, wa mata'anahum ila hin, muka ji da su daɗi zuwa lokacin da su mutu. Su kaɗai ne. Kuma shi ma da ya matsayin sana annabi sai da Allah ya masa, amma da ni ne na yi, ba abin da Allah zai mu. Ƙwarai ko ni ba ai ba annabi ba ne ni. Ina zan yi fushi yanzu ma unguwan nan, Allah ba zai mu komai ba. Abin akwai ba turan nan unguwar ba. Da an tura cewa yanzu wani unguwar ana bata min rai na ba unguwar nan, sai Allah ya kama ni. An gane bambancin? Shi annabin Allah ne, ga yadda aka turo shi, wace ya tafi? Ya jira mana lokacin ya yi, a za a ba shi umarni me za a yi? Duk annaban da suka da aka halaka da mutane sai da aka masu umarni ga yadda za su. Kowane annabi sai da aka masa ga yadda zai yi. Ke gaggawa, ya je ya shiga ruwa ko? Eh, jirgin ruwa ya cika, aka ce dole sai an rage wani, aka ta kuriya ta waɗa kansa, aka jefa shi a ruwa, kifi ya ɗe shi. Allah ce la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Yace falawla annahu kana min musabbihin. Ba da ya daga cikin masu tasbihi ba, la labisa fi batnihi, da mun ƙyale shi a cikin wannan kifin har zuwa za ta shi kowa da kowa. Amma ya kasance masu mai tasbihi ne, kifin ba zai iya zama, ba zai iya zama a cikin kifin ba. Kifin ba zai iya zama, ba zai iya ɗaukar sa ba. Dole ya amayar da shi a gefe. Fa nabadna bil ara'i ko wa huwa saqim. Eh, sai muka watsar da shi a can gefe haka, gefen kogin, yana mai ciwo, yana mai wannan halin wani galabaita. Wa ambatna alai shajaratan min yaqtin wa arsalna ila mi'at, bayan ya warke din ma sai ko Allah subhanahu wa ta'ala muka aika shi ila mi'atin, ila mi'ati alfin, muka tura zuwa mutum 100,000 au yanzu ko sama da haka. Fa amanu, suka yi imani, fa mata'nahum ila hin, muka je da su daɗi zuwa wani ɗan lokaci, hin lokacin mutuwarsu. Su kaɗai ne. Amma duk annaba, duk wanda suka zo ba su yi daidai ba, annabi ya tafi da su a haka, yana haƙurin cutar da za su yi masa har Allah ya kawo lokacin da ya ce to al'amari ya kai zo ƙarshe kenan, sai kuma a harkar da su an wuce wajen. Allah ya kare mu. To wannan shine mahallin shahid na babin cewar annabi ya yi afuwa ga wannan mutanen Makka da mutanen Madina, Ta'if, ba a ainihin halakar da su ba. Ba a sa dora mala'ika dutse sai ya koma wajen Allah ya bashi labari, bawanka ya ce ai baya buƙata ga abin da yake so ka yi. Eh, kuma wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faru. Ikrima dan gidan waye? Dan gidan Abu Jahil ne, har da shi aka yake Uhudu, amma ya musulunta. Wanda har aka fito Makka bai gudu ma yayi, domin yana cikin wanda Annabi duk wanda aka gani a cikin su yana cikin wanda ya ƙirga, ce ko ya kama Ka'aba a sare shi. Shi ko ya bagari. Zai haura ruwa, wani ya dawo da shi ya ce na baka aminci. Ya zo ya ce ya musulunta. Yake nan khalas an musu wajen. Da ka musulunta ka sha. Kuma a lokacin ba a musulunci, mutanen Madina kawai wasu daga cikin suka yi musuluncin gangan. Amma mutanen Makka ba wani mutum ɗaya da musuluncin gangan. Duk wanda ya musulunta ya musulunta. Mutanen Abdullahi bin Ubay bin Salul su ne suka yi musuluncin gangan. Su kuma mulki ne ya jawo su. San mulki. Eh, san mulki ne ya ja su. Eh, ya rasa mulki lokacin da zai zama sarkin Makka gaba ɗaya, Madina gaba ɗaya, ha annabi ya zo. In annabi ya zama magana sarki, an wuce. Kowa sai dai ya bi. Ɗayan da ma Allah ne. Wannan mutane suka naɗa ka, wannan ko Allah ne ya naɗo shi. Kaga dole ka yi da bi shi. Shi zai zo da sako ba irin naka ba. Zai zo da gyaran zuciya ba irin naka ba. Zai zo da arziki ba irin naka ba. Zai zo da alheri ba irin naka ba. A dole a bi shi. Shi ne ya fi cancanta a bi shi. To shi ne hasala ta kama suka yi imani a baki. Zuciyarsu tana akan kafirci. Suka yi ta ba musulmai ainihin me wahala. Kuma kar ka ɗauka wannan mutane sun ƙare, a kowane zamani da akwai su. Kowane zamani da akwai su. Eh, da yawa za ka samu mutane da rigarsu da harshen su ma irin naka, suna sallah da kai sahu ɗaya, amma irin waɗancan mutanen da yawa akwai su, akwai su. Amma wa ya san wannan? Sai Allah. Ya mun sahu da kai na san da wa kake sallah? Dan Allah kawai ni a wajena kai musulmi ne, ni a wajena. Duk da ke zuwa masallaci, yake masallaci yake sallah, ni a wajena me shi? Musulmi ne. Amma a zuci wannan ba ban sani ba, kai ma baka san zuciyata ba. An gane? Saboda Allah ne san wannan, shi zai hukunci kuma. Shi ba ya masa wayo. Eh, shine ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Wa anha, daga dena na Aisha, Allah ya kada a gare ta, qalat tace ma daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shay'an qattan bi yadihi. Annabi sallallahu bai taɓa dukan wani da hannunsa ba. Bai taɓa dukan wani abu kowane iri ko mutum ko wani ya dike da hannunsa, annabi bai taɓa yi ba. Wala mar'a, ko matarsa ba, bai taɓa dukan matarsa ba. Eh, amma wannan ba yana nufin cewar an hana dukan mata ba ne. Abinda annabi ya shanye ba lallai ka iya shanye shi ba. Shi yasa annabin din da kansa ya ce ai dukan. Bayan Qur'ani ya ce ai dukan, shi annabi ya tabbata a hadisi ai duka, sai dai kar ka yi dukan da zai sa jiki ya fashi ko ya kumbura suntum. Ai kai dukan ladabi, ta gane ba ta daidai ba. Amma sai ka ɗau, ya ka bi wancan matakan ƙwaya biyu, a na uku da za ka yi duka. Sai kai mata wa'azi, ka ja hankalinta, ka nuna mata ƙauli da ba'adi, ka nuna mata azaba, duk bata canza ba, sai ya ƙaurace mata, ba ruwanka da ita, amma fa ɗaki ɗaya za ku kwanta, amma ba ruwanka da ita. Wannan ma ka bai cuce bai an fata ko to sai kai ɗan bulala, to bulalan kai bata wata ba, to sai kuma a koma iyaye su shigo. Sai a shigo, sai a zo a yi hukunci. Eh, a nan ne za a samu, in dai Allah subhanahu ta'ala ya ce in dai suna nufin gyara za a samu gyara. Dukkan suna nufin gyara, Allah zai dace da su a gyara. Wala khadiman, haka ma'aikacin sama wani mai masa hidima shi ma bai taɓa dukansa. Ah, to ai Anas ma ya faɗa ko? Yace annabi taɓa cewa Anas me yasa kai kaza ba, ko me ya kamata kai kaza ba. Kaga duk da ba haka ai ba magana duka. Ko a tambaye ka a ce me yasa kai kaza, ko da za kai kaza ma, annabi taɓa ce masa haka ba. Shekara 10 da ya rayu da annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana yaro ɗan shekara 10. Illa an yujahida fi sabilillah, sai dai wajen da zai jihadi a cikin ɗaukar ma Allah. Wa ma nila minhu shay'un qattun, ba wani abu da zai same shi komai girman sa komai kankantar sa na muni, fayanta qima min sahibihi, kuma ya ɗau fansa akan wanda ya masa wannan abu. Da wanda zaka yi masa sallallahu alaihi wasallam, in dai kai da shi ne, ba ruwan shi da kai, ba zai ɗau fansa akan ka ba, ba zai kuma nuna cewar zai rama abin da kai masa ba, saboda shi manzon Allah ne, yana saka ainihin kyakkyawa da mummuna da aka yi masa, baya saka mummuna da mummuna. Eh, yana saka kyakkyawa ne in aka yi masa mummuna sai saka da kyakkyawa. An gane? Illa an yunta haka shay'un min maharimillahi ta'ala, sai dai idan an keta wani abu daga cikin ainihin alfarma ta Allah subhanahu ta'ala, dokoki na Allah subhanahu ta'ala, to fayanta kima lillahi ta'ala, to a wannan lokaci ne fa sai ya ɗau fansa, saboda ainihin an shiga gonar da bai kamata ka shiga ba. Wannan gona ce mai jallayi, ba a tsallaka ta. Eh, katanga ce ba a tsallaka ta, in aka tsallaka ta halaka ake. To annabi ya san ka halaka. Eh, amma annabi yana raye fike, amma yanzu a duniya yanzu ka taɓa annabi, jinin ka ya halatta. Amma annabi yana raye, ka je kai duk wata da ka yi a gabansa, to ba abin da zai maka, ko ba wani sahabi da zai taɓa ka. Amma yanzu, mu yanzu da ba annabi yanzu, kace za ka taɓa annabi ko, to jinin ka ya halatta. Ba wai zan ɗau makami ne in sare ka ba, a'a, kotu za a kai ka ta musulunci, ita ce ma hukunci, ko hukunci ka yi ne kisa. Wata ka taɓa annabi, ka ci mutuncin annabi ta kowanne fuska. An gane ko?
Ai yanzu za ka iya yin ka kafurta, in ka kafurta yanzu shi ma za a iya kama ka a kai ka kotu ka ce ka yi ridda fa. Duk da ana yi ridda yanzu ana ƙyale masu ridda su ta yawa titi. Su ma daidai suke wannan suka zagi annabi, kamata yi a kai su kotu. Sun musulunta, me ya hukunci wanda ya musulunta ya ridda? Kisa. Eh, kisa. Duk wanda ya ƙyale addininsa, eh, ya raba kan musulmai, to wannan kawai jinin sai ya halatta. Ya ƙyale addini, ya kafiri, za a ba shi dama ya dawo. Abin da ya sa shari'a ta Abdul Jabbar shari'a ce wacce take kun san ƙasar ta sai a hankali, ba ƙasa ce wacce take da addini, dole sai an ba a hankali. Eh, amma da ta musulunci tuna mun gama shari'a sai ta zama labari. Eh, dole sai dai ku haƙuri, kuma gode wa Allah da ake aka saurari shari'a ma ko gode wa Allah ma da aka saurari shari'a ake ta yi, kuma ƙarshe kuma da me zai je ga wannan ma ya yi shi ainihin darasi, ya ishe shi kuma ainihin wa'azi, in zai hankalta zai shiru sai ya shiru. Sai amma da yayi abin da ba daidai ba, ya yi son zuciya a abubuwan karatukan da yake ba mutane, wanda karatu yana son zuciya. Duk malamai ba duk wanda yake almajiri ba malamai ba, mu almajirai ba da muke leƙe-leƙen karatu, duk abin da ya fassara, duk wani abu da ya fassara ga ba daidai ya fassara shi. In ka ɗauki mutum sharhi na wannan hadisin da yake fassara, kaga duk malamai ba ka suka faɗa ba, malamin da ya faɗa abin da ya faɗa babu shi. In za ka samu wannan kalmar ta sa wajen mutum, wajen 'yan shi'a ko wajen ainihin su kaɗai za ka samu orientalist ko wajen su kaɗai za ka samu, ko su ko 'yan shi'a su kaɗai za ka samu wannan kalmar a hannunsu. Amma in dai ne tafe ne tsarkakun tafe na Ahlus sunna wanda suka sharhin hadisi, ba za ka samu wannan kalmomin nasu munana ba. Ai ba ta yadda za a yi ma ka yasa ya duk wanda ya kawo wata fassara wanda ba wanda ya yi ta, to shi ya yi ta. Duk wanda ya kawo wata magana wanda babu wannan magana a baya, ba wanda ya rubuta, to shi ya yi ta kenan. Za a lizamta masa wannan maganar. Allah ya sa mu dace. Na'am. A lokacin da mutum ya fushi, ba a biyo sai inda za a ƙara fusata shi. Eh, in ba zai fahimci, in zai fahimci, na farko ba shi haƙuri, ba wace yara, in ko kwaci yara shi ke. Eh, shi suna ba tana nufin Muhammad namu ba. Shi wannan Muhammad take zaga. Ai ne a ciki Muhammad da Muhammadu da abu ɗaya ne. Ko ba ma Muhammadu sai dai Muhammadun. Eh, Muhammadu Hausa ce. Eh, Muhammadu Hausa ce. Muhammadun ne. Eh, in ga dubi Qur'ani ma da ka dubi ayoyin duk gaba ɗaya ka je in suka zo. Wa ma me Muhammadun illa rasulun. Ma kana Muhammadan ala Muhammadin Muhammadur Rasulullah. Eh, ba wasu ne ke cewa Muhammadu. Eh, amma Muhammadun ne. Eh, Ahmad ne baya tanwini. Eh, Muhammad kuma kace Muhammad ka daure kenan, kuma dama ƙa'idar larabci kenan. Duk suna na ɗaura ƙarshen sa. Eh, shine Muhammad ta kai da ka faɗa daidai ne. Ita ku ta faɗi wasalin da kai tsaye. Eh, amma dai kamata ya a ce zagin uba ko uwa take zagin ko da ba mai suna Muhammad ba, bai dace. Saboda shi zagi da la'anta da magana mara daɗi Suna tasiri akan ɗa, musamman baki na uwa da baki na uba. Daidai ba suna kasadin cewar Allah ya wannan abin take faɗa ba ne, amma dai zai iya kuma illa gare ta. Domin dabba, mutum ya zagi dabba, annabi ya ce za ta fara dabba ba. Kaga ba magana kasadi yayi kasadin wannan zagen da ya mata ga irinsa, a'a, annabi ya ce shi ba ta ba da tunda ya la'ance ta, ba ta ba da ita ba. To shine bai dace ba. Kawai nasihar da ya kamata a yi mata a dunkule kenan. Bai kamata kike zagin ɗanki. Eh, da mai suna Muhammad da wanda bai suna Muhammad ba. Bai kamata ta zaga ba. Eh, ce masa faɗa dai, faɗan da ba zagi ba la'anta a ciki. Wanda zai gane yayi laifi. Allah ya samu dace. Allah ya samu dace. To, ko za mu iya kaiwa ƙarshen babu? Hadisi biyar rage ko uku ne? Za mu iya kaiwa, illa kawai sati mai za sai mu ɗan bishi ko? Eh. Wa ana Anas radiyallahu anhu qala, an karɓi daga Anas Allah ya kada a gare shi ya ce, kuntu amshi ma'a Rasulullahi sallam, na kasance muna tafiya tare da Annabi sallam, wa alaihi burdun najrani galizul hashiya, ce a tare da shi a jikinsa yana da ainihin gwado wanda yake saka shi daga ainihin najraniya, galizul hashiya, wato gefensa mai kauri ne, gefensa mai kauri ne. Fa adrakahu arabiyyun fajabadahu biridaihi jabdatan shadida, sai wani balaraban kawai ya riski annabi, tare da annabi ya ja wannan sallam ja da ƙarfi, ya ja da ƙarfi. Fa nazartu ila safhati atiqin nabi sallam, sai na dubi ainihin kafadar annabi sallam, allan kafadarsa, wa qad atharat biha hashiyatu min shiddati jabdatihi, ya ce sai na ga ai wannan jan da aka yi masa yayi masa ma alama a wannan allan kafadarsa. Thumma qala, bayan fa yayi wannan fasal sai ya ce, ya Muhammad, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, murli min malillahi indaka, kai umarni a bani dukiyar Allah ya take wajen. Faltafata ilaihi, sai annabi sallam ya waigo ya kallace shi, fa dhahika, sai dariya sallallahu alaihi wasallam. Thumma amara lahu bi ata'in, sannan sai ya umarni aka bai kyautar da ya tambaya. To kai yanzu kana ma'aikacin gwamnati, to zai iya sa ka ɗan faɗo ta kalma ƙwaya ɗaya ta je ko ɗan kwamishinan ka, ai ka haɗa matsala. Ba kawai ka je ka baki gaba da gaba ka ce za ka iya gwamnati magana. A'a, labari ya ɗan samu kwamishina, kana ba ka can wata ƙarshen minista ɗinsa, in ba sa ba kora ka za a daga aiki. Amma ga shugaban halitta an ja rigarsa, kuma ce an ja rigarsa, kuma ya ce alama ma a cikin saboda ƙarfi, ka san ba kawai akwai ƙarfi, ba kawai akwai ƙarfi, wallahi da ya ja sai da wajen ya yi alama. Amma annabi bai waiwa ya ce me ya sa kai ya zazzare musu ido, a sai ya kallace shi kuma sai ya dariya sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗaukar wannan nauyin wallahi ba kowa zai iya ba, ba kowa zai iya ba, ba kowa zai iya ba. Akwai wani mutum, wani shugaba, wallahi da aka yi masa ihu cewa ya harbi, kuma wallahi ya harbi, an kashe yaron. Ihu ko aka yi masa ba mai ihu ko aka masa ya ce ya harbi, kuma ya harbi, wallahi an kashe yaron. To Saboda ban san irin wannan labarin ba. Ba sani ba. Duk wanda sai irin wannan labarin wannan yana shugabanci. Daga to ai shi ya tsakanin da annabi ba mahal tsakanin da annabi. Kamar sama da ƙasa ne bambancin. Ko ba ka ba ne? To ga abin da aka yi masa, me yayi? Ba abin da yi. Me kake so a baka? Abin duniya ne gashi. Bashi. Sai me? Kuma wani daga cikin abin da ya sa, ai wannan din ne dai, wannan kissa ce mala ya takaita mana ita ne. Ita din ce ya koma wajen mutane ce, kai ku musulunta. Muhammad yana kyauta. Kyautar da wanda baya tsoron. Ya zama daɗi. An masa mu'amala kuma baya abu. Dama haka ake so ai. Ba mutane su ba. Allah ya sa mu dace. Muttafaqun alaihi. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala ka'anni an ila Rasulullah sallam yahki nabiyyan min al-anbiya salawatullahi wa salamuhu alaihim. An karɓo daga Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kada gare shi, ya ce kamar ina kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ba labari, yake hakaitowa ɗaya daga cikin annabawan Allah, tsira da amsa suka tabbata a gare su gaba ɗaya. Darabahu qaumuhu, mutanen suka yi masa duka, fa admauhu, suka yi masa jina-jina, wa huwa yamsahu dama an wajihi, yana share jini daga fuskarsa. Wa yaqulu ya Allahumma ghfir li qaumi, ya Allah ka gafarta mutane na, fa innahum la ya'lamun, su ba san wane ne ni ba idan suke mu wannan wutar. Allah ya gafarta musu. Ku duba annabin Allah, shi ne sarkin uzuri kenan. Ya kafa musu, ya yi musu uzuri, su sun masa wauta kuma su shi ma. Amma yana cewa Allah ya gafarta musu, ya yafe musu wani abu. Fa innahum la ya'lamun. To lalle su ba sani ba. Ba san waye ne ba, ba san girma na ba a wajenka, ba san kima da daraja ta a wajenka ba. Idan suka yi haka, Allah ka gafarta musu. Muttafaqun alayhi shi ma. Wa nabi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala laysa ash-shadidu bis-sur'a innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Muttafaqun alayhi. An kai daga Abu Hurairah, Allah ya kada a gare shi, lalle manzon sallallahu ya ce ba mai ƙarfi ba ne mai kada mutane. Eh, ba wai duk wanda ya zo aka ce fito ai kokawa, ai haka ai haka, kawai daga ya naka kada ƙasa ya cika da mutane ba, ba shine mai ƙarfi ba. Inna mashadidu, wanda yake mai ƙarfi shine allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab, shine wanda yake mallakar kansa lokacin da ya fushi. Ka san mallakar kai lokacin fushi yana da wahala fa. A zo a kita albarmarka, kuma kana da iko za ka ɗau mataki a kai, amma sai ka shanye. Ka zama wala kadhimin al-ghaiba. Eh, masu riƙe fushi kenan. Kuna cikin wanda aka Allah ya ce uiddat lil muttaqina. Duk wanda ke da wannan ɗabi'ar yana cikin wancan alƙawarin da Allah ya tada wa ainihin masu takawa. Masu takawa nan ga irin halayensu. Irin halayensu wala kadhimin al-ghaiba. Masu riƙe fushi. A ɓata musu, a kita alfarmarsu, amma sam ba za ka ga ainihin sun yi abin da bai dace ba, za su yi abin da ya dace. Allah ya ba mu ikon riƙe ainihin fushinmu, Allah ya ba mu haƙurin rayuwa da duk inda muka samu kanmu, Allah ya ba mu ainihin fahimtar wannan addini namu. Insha Allah wannan shine ƙarshen babin, kuma za mu tsaya kansa. Sai dan Allah ya kai mu sati mai za ku haƙuri, za mu ɗan ƙara komawa baya kaɗan, za mu ƙara ɗan biya hadisan nan ƙwaya uku, mu ƙara ɗan bayani a kansu. Allah ya amfana da mu da abin da muke karantawa. Allah ya sa zama hujja gare mu ba hujja kan ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa salli ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.